A ranar 17 ga Yuni, sabon gwamna Sir Donald Cameron ya iso Najeriya. Wannan ya kawo ƙarshen mulkin Sir Graham Thompson, wanda ya mulki Najeriya tun cikin watan Nuwamban 1925. Daga Najeriya aka tura shi ya zama gwamnan Ceylon, wato Sri Lanka a yanzu. Wannan gwamna dai bai yi wani tasiri a tarihin Najeriya ba, musamman ma a arewacin ƙasar, inda ya haɗu da gogaggun ma'aikatan mulkin mallaka irin su H.R. Palmer. Sai dai wannan sabon gwamna ya sha bamban da Thompson. Yayin da Thompson yake sabon shiga a Najeriya, Cameron ya yi shekaru 16 yana aiki a Najeriya daga 1908 zuwa 1924, lokacin da aka mayar da shi Tanganyika cikin ƙasar Tanzania ta yanzu. Don haka ya zama gwamnan Najeriya ne a shirye, kuma ya zo da cikakkiyar ajandar ƙalubalantar cin gashin kan da mataimakan gwamnoni suke a baya. Wannan ya ja masa baƙin jini wurin 'yan uwansa Turawan mulkin mallaka da suke gunagunin cewa ya matsa musu ne saboda gudun raini, ganin cewa shi ba daga wani babban gida ya fito a Ingila ba. Bilhassali ma mahaifinsa wani manomi ne da ke da gandu a yankin West Indies, abin da ya sa ya fuskanci raini lokacin da ya aiki a baya a Najeriya. Yana sauka a Najeriya ya fara ƙalubalantar ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa. Ko lokacin da ya je rangadi Kaduna, inda aka sauke shi a gidan gwamnati, ya shaida mataimakin gwamna CW Alexander cewa a sauya wa gidan suna saboda gidan gwamnati ɗaya ne a Najeriya. Lokacin da aka tara masa sarakunan Arewa ya musu jawabi, tafintansa sai ya gabatar da shi a matsayin gwamnan Legas, kamar yadda ake faɗa da Hausa, domin bambancewa da mataimakinsa da ake kira gwamnan Kaduna. Nan take Cameron ya katse shi ya ce, "Gwamnan Najeriya za ka ce musu." Jami'an mulkin mallaka da ke fargabar Cameron na da jiji da kai sai suka tabbatar ba sharri ba ne, haka yake.